Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su rinƙa samun ku a kan kari. Kyankyaso wani sinadari ne, yana ɗauke da wani sinadarin da ke iya gina jikin ɗan adam ta kowane ɓangare. Yayin da manazarta da masu bincike a game da yanayin lafiya da kuma ingantuwar wato gangan jikin ɗan adam suka yi bincike a game da kyankyason, wace irin gudunmawa ke iya ba wa ɗan adam a jikin nashi ta tare da jijiyoyi da kuma sassa. Sai dai kawo wannan lokaci da muke baku wannan labarin, bincike ya tabbatar da cewar a jikin kyankyaso akwai wani nono wanda nonon nasa ya fi nonon saniya, kamar yadda manazarta da masu bincike a kan lafiya suka yi amfanarwa a jikin ɗan adam. Yayin da kuma ya fi wato ainihin nonon saniyan daɗi. Kai tsaye ruwan da yake jikinsa kuma yakan gina jikin ɗan adam sosai, domin kuwa tare da maiƙo haɗe da nonon yakan ba da wani ɗanɗano fiye da tunaninka. Wanda suka ɗanɗana suka ji sun tabbatar da cewar wato yanayin ɗanɗanonsa da kuma daɗinsa ya kai kamar wato adadin wannan abun ƙwalama na kamar ice cream kenan. Ɗanɗanonsa da kuma daɗinsa kan iya kaiwa wannan matakin ko ma ya fi. Wannan dalilin ya sa wasu ƙasashe da suke da manyan ƙasashen da suke cikin duniya, kamar misalin China da sauran ƙasashe, suke bincike a game da yadda za su inganta wato rayuwar ɗan adam game da ruwan na kyankyaso da sauran ƙwarurruka wadda za su inganta lafiyar ɗan adam. Wanda halin yanzu da bincikensu yake ba da wa a kai, suna kan binciken yadda za su inganta ruwa na jikin kyankyason da sauran nonon da kuma wani abun da zai iya cirewa na sinadari a jikin shi kyankyason domin inganta rayuwar ɗan adam da kuma ƙara masa lafiya da kuma karsashi a jikinsa. Wannan al'amarin ya ba wa mutane mamaki matuƙa, kamar kyankyaso a yadda yake a ce yana da wannan tasirin. To ko kuma idan hakan zai iya kasancewa, ku menene ra'ayinku dangane da wannan? Menene ra'ayinku dangane da wannan ilimi da aka